Eh, to ai kaga dai in an ce da muka ce 'yan ta'adda sun je Makka, to yanzu ga an kama an ce ISWAP da Boko Haram. So ai za mu ji detail su ɗin su wane ne kuma daga ina suka taho. Kuma yanzu haka ai akwai 'yan ta'addan da sun dawo daga Makka, wasu suna gidajen su cikin daji. Abubuwa ne za su ta hitowa insha Allah. Because abin da muke cewa wa'annan mutanen sun je, an gan su, an ga kuma mutanen da suka yi mitin da su. So saboda haka wa'annan abubuwa da ke hitowa mu muna yi ne don kare daraja al'umma. A ce wanda yake azalumi ya kashe ɗan adam ya tashi waye ya tahi ya samu chance wai ya je Makka ya dawo don izgilanci kuma ya biyo irin ta airport ɗin.
To yanzu kana nan kan bakanka kenan kan wannan magana, dakta?
Eh, to ai magana ne na cewa ana zargi, sannan ka san magana ne na cewa jami'an gwamnati na magana da mutanen nan. So ba sai ku hito muku ce a'a ba ku magana da mutanen nan, amma kowa ya sani, ka sani kai Malam Yusuf, cewa kowa ya gani a bidiyo inda barayin nan za su je local government, ga chairman, ga hakimi, ga magaddai, ga su barayin nan da bindigoginsu. To wane shaida ya wuce wannan cewa ana magana da su?
Wannan ai kamar wani fage ne na sasanci, kamar wani tsari ne na sasanci, wanda kuma sun ce sasancin ma ya haifar da ɗa mai ido, yanzu an samu zaman lafiya wuraren da suka sasancin, saboda sun ba da misalai da irin ƙananan hukumomin Jibiya, Batsari haka da sauransu.
To, sai wannan in sun ce abu ya yi sauƙi, su mutanen da ke ƙasa ai sun san dai abin da ke faruwa. Kuma yanzu inda abin ya yi sauƙi, shiga da hita cikin Katsina zai wahala. Yanzu saboda Allah wa'annan daga za ka iya biyowa ta Mararraban Kankara, yanzu ta Kankiya ma tsoron binta ake. Baka magana su wajen Faskari, su Funtuwa, su kamar ma an sadakar da su. So saboda haka mu abin da muke cewa ba wai wani matsala ake abin nan ba, abin da muke cewa ya kamata a duba abubuwan nan don mutanen mu samu sauƙin wannan wulaƙanci da ake musu. Kuma kowa ya san cewa yanda mutanen nan suke ɓanna. Shi yanzu da aka yi sasancin soko sasanci na Kurfi. Shin sasanci ne kamar shi Jankare da ya zo da uniform na jami'in 'yan sanda, assistant commissioner of police da ya kashe, ya ɗauki kayan shi da sunan shi Aminu Umar? Wannan yanzu adalci ne? Shine kuma sasanci, ka zo sasanci kuma ka zo kana bazge wani tsohon ciwo.
Dakta, wasu za su ce wai ku wace irin gudunmawa kuka bayar ne na kawo matsalar tsaron nan, tunda ku 'yan jihar Katsina ne, ba magana ba, tunda wasu suna zargin kamar kuna ririta wuta irin wannan maganganun da kuke.
A ai kowa ya sani sanda muka hito da wannan kwamiti namu, ka je ka tambayi ko 'yan sanda, mun haɗa kuɗinmu, mun zanna, kuma sannan gwamnatin ɗin shi ta Malam Aminu Masari was serious, ta an aiki tare. Yau in ka je ba jihar da take da APC ɗin nan irin jihar Katsina. Duk muna da hannu na kawo wa'annan abubuwa. Mu kuma abin da muke so ba ta yiwu mu a zo a ce abubuwa na faruwa a jihar mu na zalunci, wai a ce duk ba wani dattijo, ba wani malami, ba wani dan tsohon dan boko ko dan bokon da ke ciki ko wani soja ko wani abin nan, wai daɗa kowa ya shiru, mutane ana kullum ana kore su. Shi talakan nan mai aka all he wants ya yi noma, ya yi kiwo, ya je ya sadakatar da kanshi da abin da Allah ya kawo mashi. To sai a ce wai kuma magana ma ya zama matsala saboda Allah.
To yanzu ya za ka alakanta bayanan ka zargin da kai na farko da kuma yanzu bayanin gwamnatin tarayya na cewar an kama mayaƙan ISWAP da Boko Haram a filin jirgin Katsina kusan mutum bakwai?
Eh, to ai kaga dai in an ce da muka ce 'yan ta'adda sun je Makka kuma ana zargi, wato kamar wanda suka ji abin ba ma a ba su san turanci ba, zargi aka ce sai ku yi proving cewa wannan ba haka ba ne. To yanzu ga an kama an ce ISWAP da Boko Haram. So ai za mu ji detail su ɗin su wane ne kuma daga ina suka taho. Kuma yanzu haka ai akwai su 'yan ta'addan da sun dawo daga Makka, wasu suna gidajensu cikin daji.
Su ba a kama su kenan ba?
To sun samu sun kila sun ƙetare. To amma ka san kuma tun abu ne aka fara babban security network ne yanzu ake duddubawa. Tunda yanzu abu kaga ya shahi kamar wajen su Oyo, to tunda ya samu Oyo can mutanen su sun san ciwon kansu. Duk wani mai ilimin da ke ƙasar nan sai da ya fito ƙasar Yarbawa ya ce shi bai yadda ba wannan abu. Mu ko dan saba kashewa an saba. Mu abin da ke ma damun mu, su shugabanninmu na nan, su gwamnonin nan, wai ba su so ma a yi magana kan abu. Ai sai a yi magana a kawo maga tallafin da za a kawo mana.